Na'am, haka ƙwarai da gaske, kamar yadda ka faɗa, wannan ziyara ne wanda take cike da tarihi da kuma wasu abubuwa waɗanda mutane da yawa za su so su san menene yake faruwa. Kamar yadda kai bayani, wannan ziyara an shirya ta ne tun watan Maris da ya gabata. To amma saboda yanayi da aka samu kai na yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman ma tsakanin Amurka, Isra'ila da kuma Iran, shi yasa aka ɗage wannan ziyara, bai yiwu ba. A dalilai kuma da suka sa shi Donald Trump ya taka ya je China a wannan lokacin, a dalilai ne kamar guda uku zuwa huɗu. Na farko akwai dalili na tattalin arziki, sannan dalili na biyu kuma shine na tsaro, dalili na uku kuma shine na diplomasiya. Na farko, kamar yadda aka sani, shine Amurka tana, ma'ana Donald Trump yana ɗora wa ƙasashe da yawa shigo da kayayyakin su haraji mai nauyin gaske. So China tana ɗaya daga cikin waɗanda suke shigar da kayayyakin su zuwa Amurka, kuma babu shakka Amurka tana ɗora waɗannan kayayyaki na China ɗin haraji mai nauyin gaske. So wannan yana daga cikin abubuwan da ake so a tattauna ta wannan fuskar, sannan kuma a ƙara ƙulla yarjejeniyoyi na kasuwanci a ta ɓangaren fasaha da sauran abubuwa waɗanda yana daga cikin ma dalilin da ya sa Amurka, Donald Trump da ya tashi tafiya, ya tafi da hamshakan 'yan kasuwa kamar su Elon Musk da kuma wani wanda ake cewa Tim Cook. Kaga wannan ta ɓangaren tattalin arziki kenan. So ɓangaren diflomasiyya da tsaro kuma, kamar yadda aka sani, China tana ɗaya daga Amurka tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke tallafawa Taiwan ta fiskar soji. Kuma kowa ya san akwai takun saƙa tsakanin Amurka da China akan Taiwan. Ita China tana ganin Taiwan wani ɓangare ne na ƙasarta, sa'annan kuma akwai barazana na cewar idan har China ta samu dama ta karɓi wannan gurin, to ta samu damammaki da yawa waɗanda ba ta da su a yanzu. So Amurka za a tattauna wannan tsakanin Donald Trump da kuma shugaba Xi Jinping na ƙasar China akan wannan. Sannan kuma sai aka dawo kan maganan shi ma dai diplomasiya ne, shine akan matsalar da yake faruwa tsakanin Amurka da Iran ɗin nan. Shine akwai yiwuwa za a tattauna matsala ta Iran da Amurka da kuma wannan mashigi na Hormuz wanda yake ɗaukar hankalin duniya a yanzu.
To kana ganin akwai wani abu da rawar da China za ta iya takawa da Amurka take ganin yanzu ya kamata ta je ta samu China a kan rikicinta da Iran, domin ganin cewar China ne wataƙila za ta iya shige mata gaba a samu warware wannan rikicin?
Babu shakka China za ta iya taka rawa ta musamman ganin an samu warware wannan rikici da ake fama da shi. Saboda China tana da tasiri a siyasar duniya da kuma tattalin arziki kamar yadda aka sani. Sa'an nan kuma China ita ce ƙasa, ina jin tana sayan man fetur na Iran kusan kaso 80 zuwa 90 na man fetur da Iran take fitarwa zuwa kasuwar duniya. Saboda haka China tana da rawar da za ta taka wajen ganin cewa an warware wannan rikicin ɗin.
Wani zai ce to akwai ƙarfin ko China za ta iya yanzu ta cewa Iran ki bar abu kaza, Iran ɗin kuma ta bari saboda China, ko dai kana ganin China ma magiya za ta je ta yi wa Iran ɗin, kuma akwai yiwuwar Iran ɗin ta saurari China akan duk wani buƙata da Trump ya je wa China da shi?
Babu shakka Iran za ta iya sauraron China fiye da ma yadda ake zato. La'akari da ai ita Iran ɗin, kamar yadda na faɗa tun farko, ita take sayan man fetur na Iran kusan 80 zuwa 90. To da wannan yanayin ɗin kuma da ita Iran ɗin ta shiga na wannan kulle mashigin Hormuz, wanda ita ɗin Iran ɗin da farko ita ta fara kulle wannan mashigin, sannan Amurka kuma ta zo ta kulle. So wannan kullewan, ita Iran ɗin a halin yanzu tana cikin yanayi wanda yake buƙatan wasu su shiga tsakani waɗanda sun fi tasiri akan waɗanda suka shiga tsakani tun farko, wata ita Pakistan kenan nake magana. So kuma kowa ya san tasirin China akan Iran ya fi tasirin Pakistan akan Iran. So babu shakka ko da ba magiya ba, Iran tana da China tana da ta cewa akan yadda za a yi a dakatar da wannan yanayi da ake ciki akan Iran a yanzu.